Bala'in nan da ya tunkaro mu, sai mun tunkare shi. Kuma wasu ba za a wanye ba sai wasu sun tafi lahira, wasu kuma sai sun tafi kurkuku. To wallahi billahi, ko da wasu mu za su tafi lahira, wasu mu su tafi kurkuku, sai mun faɗi gaskiya. Ita ce gaskiyan magana. Ina rantse maku da Allah mahalicci na, wallahi billahi, Allah shine shaida, malam bai sa a dakatar da alkali Malam Abubakar Salihu Zaria ba don ya ci mutuncin shi ko don ya daƙile shi ko don ya dankwafar da shi. Wallahi bai yi don wannan manufar ba. Wannan ita ce gaskiya tsakani ga Allah. Wannan maganar, abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce, to wannan malami ɗana ne. Haka ya faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, don Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. Ga alƙali Malam Abubakar Salihu Zaria kusa da ni. Kamar yadda ya bayani ɗazu, mu dukanmu 'ya'yan wannan ƙungiya ne mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahya Jingir. Kuma shi ya yi posting ɗin malaman tafsiri gaba ɗaya a faɗin tarayyar Najeriya har da ƙasashen waje. To sai aka tura alƙali Malam Abubakar Salihu garin Damaturu don ya je tafsiri. To akwai wani abu da 'yan boko ke kira frustration, ma'ana damuwa. Sai damuwar kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Zamfara, wani ɓangare a Kwara, Niger da sauran gurare. Sai aɗifar wannan abun ta dami Malam Abubakar Alkali Salihu Zaria, sai zo yana nuna damuwar shi cikin wannan abin. To cikin lokacin da yake ƙoƙarin nuna damuwar, sai kuma wasu kalmomi suka shigo daga wajensa wanda bai dace su fito daga bakin shi ba a matsayin shi na mai wa'azi.
Allahu akbar.
Kila za ku yi mamaki. Bari in ba ku sadakar wata aya sai ku ji abin ya fito maku garau. Allah ya ce babu wani annabi da Allah mai girma da ɗaukaka zai tura yin wani aiki face sai Allah ya ƙaddara wata umniya tashi, wani gurinsa da yake da shi.
Mun karanta a baya.
A ai ayan nake so ka kawo don mutane su gane abin da zan faɗi. Yi mana matashiya da ayar. Wa ma arsalna min
وما أرسلنا من نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
To iza tamanna, a lokacin da yake gurin bari in gama da abu kaza gaba ɗaya, to alƙar shaidanu fi umniyatihi, sai shaidan shi kuma ya jeho nashi a cikin wannan niyyar tashi da gurin da yake da shi. Daga nan sai a samu mishkila. To sai Allah ya kaddara aka samu wata mishkila. To sai aka kai maganar gaban shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan maganar, abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce to wannan malami ɗana ne. Haka ya faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, don Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. Wannan maganar, abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba.
Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce, to wannan malami ɗana ne. Aka yi faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, don Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce da su DSS da wasunsu, a janya malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci gaba da karatun. Shi alkali ne, kuma ga wasu alkalai a nan. Idan masu rikici suka zo suna rikici, lokacin kowa ya harzuka, to sai alkali ya daga shari'ar sati 3, kafin lokacin sun cooling down, sun huce. In aka dawo shari'a ya ga sun dan huce, ya ga akwai sauran damuwa, sai ce ya sake daga shari'ar sati 2, har sai ya ga kowa ya dawo cikin hankalin shi, to sannan ya zartar da hukunci. To duk mutumin da Allah ya ba shugabanci, Allah yana ba shi hikimomi irin nashi don ya tsaida wani abu. To Allah ya taimaka shi kuma, shi Malam Abubakar Salihu, wanda ya san shi, in dai ya yi kuskure ka gaya mai ya yi kuskure, wallahi wallahi zai nuna maka ya amince. Ni kamar ɗa ne a wajena. Ina ma iya ba ku wata kisa na ga dama. Wata rana yana Zaria, sai aka ɗauko shi aka kawo shi kurkuku nan Zaria. Cikin tuhumar da aka yi mai, ake yi mai, sai wani jami'in tsaro ya mai wani irin mari mai ƙarfi, ya ce za ka sake irin wannan abin da ka je ka yi? Ya ce wallahi tallahi gwanjo ma zan koma sayarwa, wa'azin ma na bari daga yau. Wallahi ɗan sandan da ya shiga tsakani ba musulmi ba ne. Wani mutum ana ce mai Iliya, ɗan sanda ne. Da ya ji labarin, na tashi na tafi kan maganar. Ina zuwa, duk sun gama rubuce-rubucensu a fayil da abubuwa. Na ce na zo an shi Malam Abubakar Salihu Zaria ne. Bayan duk an yi abubuwan da za a yi, a takaicen takaitawa aka fitar da shi, aka bani belin shi. Ta wannan dalilin ɗan sandan nan sai ya zama gidana kamar gidan shi. Wata rana yana neman promotion, zai je Kuru karatu, ya ji ana ba da damar a can police headquarter a Abuja. Ya zo ya nemi taimako na, na rubuta mai takarda, kuma ba musulmi ba ne. Na rubuta mai takarda na bashi, aka je, ya je course ɗin Kuru ya dawo. Yanzu haka shi DPO ne a wani gari, ASP ne ma. Kuma duk inda na tafi ina tafsiri sai ya je ya ziyarce ni.
Dalilin kama ni.
Ta dalilin kama shi alkali Malam Abubakar Salihu Zaria. Ban taɓa kiran Malam Abubakar Salihu in mai gargaɗi akan wani kuskure ya ki gyarawa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To sai kuma Allah ya sake taimakon shi. In mai sauraro cikin ku ya saurara, ɗazu ya yi episode, ya yi bayani, wasu 'yan jaridu sun kira shi.
Shekaran jiya ko?
Jiya ne. Wasu 'yan jaridu sun kira shi, ya ce a'a, shi ɗan wannan ƙungiya ne kuma mai biyayya, saboda haka ya karɓi wannan hukunci da aka yi mai, kuma yana kira ga dukkan masoyan shi da ɗaliban shi da manyan shi da na ƙasa da shi, don Allah, don girman Allah su yi haƙuri. Sai ɗan jaridan yana nema sai ya zurma shi ya faɗi wata magana. To yanzu kana nufin ka janye maganganunka da kai a baya? Ya ce ba wannan za ka tambaye ni ba, ni dai na tabbatar ni mai biyayya ne. Shin an gama wannan magana ko ba a gama ba? Don Allah ku yi mana adalci. Wasu lokuta maganganun da ni zan faɗi sun fi zafi fiye da wanda Malam Abubakar zai faɗi, amma da yake ban ɗauki irin usulubinsa ba, shi yasa kila ba a ji irin wannan ta kasance tsakanina da shugabana ba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, yakan buga misali sai ce kamar mutum biyu ne suna zaune.
Sai ka nuna wannan, sai ka ce tashi tsaye, sai tashi tsaye. Da ka tashi duban wannan, sai ka ce mashi tashi tsaye. Kaga kalma ɗaya ce duka, amma wannan ka gaya mai ita cikin girmamawa, wancan kuma cikin tsanani. To a fahimta ta, damuwa ce ta kisan kiyashi da ake ma al'umma hatta sa aɗifa na tausayi. Malam Abubakar Salihu Zaria ya faɗi maganganun nan a ciki, shine ya yi kurakuran da ya yi, ba kan wa'incan maganganun aka dakatar da shi ba, kan kuskuren ne. Amma mutane sun kasa ganewa. Saboda haka don Allah shi ku mai adalci, kuma shi ma shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ku mai adalci kuma ku yi wa malamai adalci akan ire-iren wa'innan abubuwa. Kuma wa'innan kurakuran da ake yi, wallahi billahi ba ranar da za mu daina faɗin kuskure in an yi. Iyaka idan mutum yana kurakurai, in wanda za mu iya zuwa gaba da gaba ne mu gaya masa, za mu je mu gaya masa. Ran nan Alaramma a gabanka mun je masallacin railway muka yi wa'azi ranar Juma'a, sai na faɗi wata ƙissa. Tunda alhamdulillahi masallacin railway ɗin nan tun yana musalla nike zuwa gurin, har aka mai da shi ginannen masallaci, ana hamsa salawat, har na ƙarfafa masu gwiwa a yi juma'a, har aka fara juma'a ina zuwa gurin, har a ƙarshe Allah ya nufa muka gayyato Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara a yau, shi ya gina wannan masallaci na nan round about na railway. Ran da ya gama aikin aka kira ni, muka zo, gani ga 'yan kwamiti, ya danka mabuɗin masallaci a hannuna, na danka shi hannun 'yan kwamiti. Yawwa, to a ranar da muka zo za mu buɗe juma'a a gurin, ba wannan ginin sabo ba, wancan karan, lokacin Lawal Jafaru Isa, Excellency gwamnan jihar Kaduna, shi ke gwamna a lokacin. A lokacin ya yi wasu abubuwa wanda ya je ECWA Church a Kafancan aka buɗe da shi. Ya zo Wusasa, wata Kirista mahaifiyarta ta mutu, aka je aka yi jana'izar ta da shi, ya shiga coci ya buɗe, ya cire hular shi. Ina zaune kusa da wamban Birnin Gwari, Alhaji Balaraba Idris Jigo, yana permanent secretary. Na ce, ranka ya daɗe, yanzu haka za ku zura ma gwamnan nan ido yana wa'innan abubuwa, cikin ku ba mai iya gaya mai gaskiya?
Allahu akbar.
Sai Balaraba Idris Jigo, wamban Birnin Gwari, ya ce, to malam, labari kake ban ko sako kake gaya min zuwa ga gwamna? Na ce sako nike gaya ma. Wallahi yana tashi ko sai ya je ya gaya mai. Kashe gari cin cikin dare sai aka kira ni, aka ce gwamna ya ce yana son gani na gobe ƙarfe 10 a ofis ɗin shi. Na ce Allah ya kai mu. Gari na wayewa, ni na kosa ma safiya ta yi, kuma na san kan wannan abin da ya aka kira ni. Gari na wayewa na yi alwala. Akwai wata addu'a da in za ka tunkari wani kana tunanin zai cutar da kai wadda ake yi, ba zan gaya muku ita yanzu ba. Na karanta wa'innan rabbanonin, kawai na ɗauki motata da sunan Allah na nufi Government House. Na shiga, ina zuwa, ikon Allah, na iske kwamishinan shari'a na lokacin. Kwamishinan shari'a na lokacin shine Wazirin Zazzau a yau. Ɗazu da safen nan na je jana'iza Zaria, mahaifiyar mai girma ɗan Galadiman Zazzau, matar marigayi ɗan Galadima da ya gabata, ta rasu. To na tafi jana'izar a Zaria yau, mun haɗu da shi Wazirin Zazzau wajen jana'izar yau, Muhammad Inuwa. Yana raye, wanda duk yake so ya tambaye shi abin ya na iske shi lokacin shine kwamishinan shari'a na jihar Kaduna. Na iske malami na Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Na iske ainihin shi wamban Birnin Gwari da aka sa ya kira ni. Na iske shi gwamna, gani mu biyar, aka sa Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya buɗe da addu'a. Bayan ya buɗe da addu'a, mai girma gwamna ya dube ne ya ce, wani magana na ji a bakin a permanent secretary. Na ce to bari in gayyato ka kai ƙarin bayani.
Ko? Na ce kan me? Ya ce ka ce na je buɗe coci kuma na je jana'iza a Wusasa. Na ce kan wannan ne? Na ce lallai ne mai sako zuwa wajenka. Na ce a matsayinka na musulmi ba ya halatta ka je ka buɗe coci. A matsayinka na musulmi ba ya halatta ka je ka tsaya gawar wanda ba musulmi ba. Sai ce min ai shi shugaban kowa da kowa ne. Na ce tabbas haka ne, na san kai shugaban kowa da kowa ne, amma cikin kwamishinoninka akwai musulmi akwai kirista. In irin wannan abin ya zo, wakilta kiristoci su wakilci irin wa'innan abubuwa. In na ɓangaren musulunci ne, wakilta musulmi su je su wakilce ka. Domin Allah ne ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Na gaya mai wannan. Ya ce to ai a majalisar shi akwai malamai, ga kwamishina nan, gawa na gawa ne, duk yana shawara da su. Na ce eh, malamai ne irin na gwamnati.
Allahu akbar.
Wallahi billahi haka na faɗi. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna Lawal Jafar Isa yana nan a raye. Na ce malamai ne wa'inda kake tare da su na gwamnati wa'inda ba za su fito su gaya ma gaskiya ba, amma magana ta gaskiya tsakani ga Allah, abinda kai bai halatta kai ba.
Allahu akbar.
Sai da muka yi minti 45 da shi, ya faɗi in faɗi, ya faɗi in faɗi, duk sauran wa'innan suka yi shiru. A ƙarshe ce shi wannan ita ce fahimta shi. Na ce ni ma wannan ita ce fahimta ta.
هذا فراق.
Shikenan, nan take aka yi addu'a muka tashi, na dawo gidana.
Lafiya ƙalau.
Salimi na amini na ganimi na. To tun lokacin, yanzu wannan maganar ina jin ai bata kasa shekara 30 ba.
Ƙwarai.
Tun lokacin muke iya faɗin gaskiya ma shugabanni, to bare yanzu. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka kira da zan ƙara yi ga matasan malamanmu, maganganu na gyara, gyaran nan fa bala'in nan da ya tunkaro mu sai mun tunkare shi. Kuma wasu ba za a wanye ba sai wasu sun tafi lahira, to wasu kuma sai sun tafi kurkuku. To wallahi billahi, ko da wasu mu za su tafi lahira, wasu mu su tafi kurkuku, sai mun faɗi gaskiya. Ita ce gaskiyan magana. To amma za mu kuma amfani da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, ko inda Allah ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani fa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka mu bi abubuwan bisa tsafta yanda za a samu ingantacciyar nasara. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Mu yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka ɗauke su gaba ɗaya daga gare mu. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa ta mu lafiya, Allah ka zaunar mana da arewacin ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya, Allah ka zaunar mana da wannan jiha lafiya, Allah ka zaunar mana da ƙaramar hukumar nan ta mu lafiya, Allah wannan gari namu Allah ka zaunar da mu lafiya. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.